Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku je ku nema ku haɗa da kanku domin magance matsalolin da suke addabar al'umma a wannan zamani. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba. Tsarabar ta maza ce, wato maganin saurin inzali ga ɗa namiji. Ina ma'aurata, ga magani da zai taimaka muku wajen ƙarawa aure inganci domin gyara zaman aure. Wato ga wanda yake saurin inzali ko in ce saurin kawowa a wajen saduwa da iyalinsa, to ga ƙarin magani akan waɗanda na babbayar a baya. Yau ma ga ƙarin wani wanda mujarrabin ne, wannan magani yana yi insha Allahu, kuma ku yi ƙoƙari ku jarraba shi. Za ku yi mana addu'a da sambarka insha Allahu in kuka yi amfani da wannan laƙani da zan ba ku. Amma kafin ne muku bayanin wannan magani, idan zuwanku na farko kenan wannan channel namu, wato Musa Gyara Kayanka, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane irin magunguna da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. To masha Allahu. Abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar saurin kawowa, wannan ƙari ne zan yi muku domin na sha ba da magungunan wannan matsala kala-kala a baya. To ga ƙarin wani. Abubuwa ne guda biyu kacal. Wato da farko za a je a nemi namijin goro guda 5. Idan aka samu namijin goro guda 5 masu kyau, sai a ɓare ɓawonsu, ɓawon nan na sama busasshe sai a ɓare. Ƙwayar namijin goron nan sai a sa a turmi mai kyau mai tsafta, sai a faffasa ta, a daddake ta, a yi ta daka ta har sai ta zama gari. Garin ba sai ya yi laushi ba, in dai aka faffasa ta sosai, sai a samu guri mai kyau sai a shanya ta inda iska ba zai ɗauke ba. Idan aka shanya wannan garin namijin goro, idan ya bushe, ya ramas ya bushe da kyau, sai a sake dawo da shi cikin wannan turmi a sake dake shi, zai koma kamar fulawa, zai yi laushi sosai in aka dake shi bayan ya bushe da farko kenan. Idan aka dake shi ya koma gari tubus kamar garin tuwo, haka zaka ga ya koma. Sannan sai a nemo wannan gwangwanin madara, wato Peak Milk ta ruwa. Ka je shagon tireda a sayo wannan gwangwanin madara. Idan aka samo shi sai a samu wani ɗan ƙaramin kofi, sai a juye wannan gwangwanin madara ɗin. Idan aka juye shi a ciki, sai a kawo wannan namijin goro, garin namijin goro kenan, sai a zuba. Idan aka zuba sai a gauraya, a gauraya, a gauraya, sannan sai mutum ya shanye, ya yi bismillah ya shanye abinsa. Ka aikata wannan ko da kwana 3 ne a jere kacal, wallahi za ka sha mamaki insha Allahu. Yana ƙara wa ɗa namiji ƙarfi kuma da kuzari yadda ya kamata. Sannan kuma ka daɗe baka yi inzali ba. Wannan magani mujarrabin ne, kuma ku daure ku jarraba insha Allahu za a yi dace, za a yi nasara, kuma a tabbatar an bi ƙa'ida. Matuƙar aka bi ƙa'ida kuwa, to insha Allahu za a ga fa'ida. Saboda haka Allah ya fa'idantar da mu. Ni da na kawo muku wannan laƙani, Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani ko kuma neman ƙarin bayani akan wata matsala ta daban wacce ba wannan ba, za a iya tuntuɓa ta akan lambar waya ta ko kira ko WhatsApp, wato 080 36 47 24 02 domin neman ƙarin bayani. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.